Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A'indo tantagaryar 'yar aiki. Kashi na 8, wanda marubuciya Maimuna matar Abdullahi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A'indo tana ganin 'yan sandan nan sun tafi ta faɗa a wajen ta fara birgima tana kuka sai an bi mata haƙƙinta. Hajiya ta girgiza kai tare da mata addu'ar shiriya ta yi gaba kawai. Rabi'u ma barin wajen ya yi bayan ya ba wa Hajiya haƙuri aka bar A'indo tana nan tana kuka. Husaina ta shigo ta iske A'indo na kuka nan ita ma ta zauna ta miƙe ƙafafuwa ta buɗe baki iya ƙarfinta. Ita ma ta fara zabga kuka kamar Allah ya aiko ta. Tsayar da kukan A'indo ta yi ta kalli Husaina ta ce, "Ke kuma lafiya?" Murguɗa baki Husaina ta yi sannan ta ci gaba da kukanta. Ita ma Indo da ta ga ba amsa ita ma ta juya ta ci gaba da kukanta. Haka suka yi ta yin kuka har bacci ya kwashe Husaina, ita kuwa Indo tashi ta yi. Ita kuwa Indo tashi ta yi tana tafiya tana kuka. Ta nufi kicin, abinci ta loda a ƙaton filet, naman kaji da shinkafa da miya mai yawan wanda mutum 5 za su iya cin shi kuma su ƙoshi. Nan ta zauna a falon Hajiya sai ta ciko hannu da ƙatuwar loma ta zuba a bakinta, tana gama cinyewa za ta saki kuka. Ta kuma kwasowa tana zuba a baki ta tsayar da kukan sai ta cinye tukunna sai ta ɗora daga inda ta tsaya da kuka. Haka ta yi ta kukanta har Rabi'u Daudu ya zo ya iske ta a wannan yanayin. Tallaɓo haɓar shi ya yi da hannu ya fara sallallami ya ce, "Ni kam sai yau na taɓa ganin wannan ikon Allah. A radin Allah Indo kina buƙatar ruƙiyya, don wallahi ina ga mutanen ɓoye ne a cikin jikinki. Ai ba ma sai ka yi magana ba, na sa a kirawo liman na wannan unguwar kuma ina ga har kai kana buƙatar a yi ma ruƙiyya," cewar Hajiya da take saukowa daga sama. Don tuni ta yi waya ta ce a kira mata malam ya yi ma A'indo ruƙiyya. Domin kuwa ita lamarin A'indo tana ga akwai mutanen ɓoye a tare da ita. Abin ya fara ba ta tsoro, tun yanzu gwara su yi maganin abin kafin su tafi. Ba ta gama sakowa ba sai ga ɗaya daga cikin masu aiki ta shigo ta ce, "Malama ga Hajiya, ga malam nan ya zo." Yauwa ce ya shigo, cewar Hajiya da take zaune a ɗaya daga cikin kujerun falon. Ga A'indo tana cin abinci tana kuka. Rabi'u kuma kusa da Indo yana tsokanar ta. Malam ne ya shigo tare da sallama, Hajiya ta amsa ta nuna masa guri ya zauna. Aka kawo masa abin motsa baki na Hajiya ta ce, "Yauwa malam, yarinya ce ga ta nan. Wallahi abubuwa take tamkar mai mutanen ɓoye, sam ba ta ji." To Hajiya, ba matsala, zan mata 'yan tambayoyi, daga nan za a yi ruƙiyya mu gani. Na malam ya fara ma Indo tambayoyi, ta murguɗa masa baki ta ci gaba da cin abincinta tana kuka. Malamin dama irin waɗannan malaman nan ne, wato muna malamai masu son banza. Nan ya guso ya fara ma Indo ruƙiyya, ita kuwa Indo wani haushinsa take ji, ga takaicin an sace mata kuɗi kuma ba a biya ta ba, kuma wannan ya zo yana wai ruƙiyya yake yi mata sai ka ce mai aljanu. Tsagaitawa malam ya yi ya umarci su Hajiya da su tashi a bar shi daga shi sai A'indo. Nan ya yi ta karatunsa ko a kwalar rigarta. Can bayan ɗan wani lokaci ya ce su Hajiya su fito, ya ce da Hajiya, "Ai Hajiya mun sha daga da aljanun, guda 6 ne a kanta." Zaro idanuwa Indo ta yi ta ce, "Tab, Ye kuwa jama'a, ina maƙaryata suke? Ku zo ga ubanku a nan kuma shugabanku. Amma wallahi ba a ji daɗin ɗan hali ba. Yanzu kai malam, saboda Allah muna nan a zaune ka ce ka fidda aljanu shida bayan ka cinye min tuwona. Tab zuƙi ta malle, a radin Allah an ji kunya, cewar a Indo. Shi kan malam ƙuri ya yi don ya san yarinyar ba ta da komai. Kawai dai ya yi haka ne don ya samu 'yan kuɗi. Hajiya ta gane, don haka ta ɗau 10,000 ta ba shi tare da godiya. Ai Indo na ganin wannan kuɗin ta faɗi ƙasa tana birgima tare da kuka, wai an ba maƙaryaci kuɗi. Addu'ar neman shiriya Hajiya ta yi ma Indo a 'yan kwanakin nan. Hajiya dama ta ba antin a Indo duk wasu kuɗi wanda aka yi ma Indo ɗinkuna kala-kala na kece raini masu yawa da tsada. Babu abin da ba a yi mata ba na kayan sawa ko 'ya'yan masu hali sai haka. Sannan antin a Indo kullum zuwa take domin ƙara yi wa Indo faɗa da nutsar da ita. Haka Hajiya ma na iya ƙoƙarinta, amma abin na Indo sai abin da Allah ya yi. Hatta shirin ƙauye yau an yi an yi ta daina ta ƙiya, sai ta sa manya-manyan riguna da zani ta yi ta yawonta da kayanta da take sa, ko uwarta kulwa sai ta sa. An so a wayar da ita, amma ina, ita sam ta ƙiya. A yau ne take ranar tafiyar sa Indo, za su shiga jirgin ƙarfe 7. Sosai Alhaji da Hajiya suka yi wa Alasan faɗa. A Indo ma haka. Husaina da Indo sun sha kukan rabuwa, Rabi'u ma har da 'yar ƙwallar shi aka tafi filin jirgi. Kar ku so ku ga yadda Indo ta ƙi shigar jirgin. Da hakan ta faru ne tana ta ba su wahala akan ita ba za ta shiga jirgi ba. Nan Alasan cikin dabara ne irin tasu ta manyan ma'aikata. Ya faki ido ya jawo wata allurar bacci ya yi mata. A nan take bacci ya ɗauke ta bayan sun shiga jirgin. Ɗan ihu ta dinga yi wai an haɗa baki za a kashe ta. Shi kuwa Alasan cike da takaicinta yake. Yana tunanin irin uƙubar da zai dinga yi mata idan sun isa can Paris ɗin. A Indo ba ta tashi farkawa ba sai da jirgi ya sauka. Jirgi na tsayawa ta buɗe idanu, Alasan da ya kunna wayarsa ya kalle ta. A dake ya buga tsaki ransa baƙiƙirin ya ce, ya zaro mata idanu ya ce, "Ke, dube ni da kyau." A Indo ta zaro idanu tana kallon shi, ya nuna ta da yatsa ya ce, "Wallahi kika yadda kika yi min shirme a nan, wallahi Allah na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Nan garin Turawa ne ba kamar can ba ne, kuma daga ni sai ke ne. Idan kika yarda kika kwafsa min, wallahi sai na yi kace-kace da ke. Don haka ki kama kanki ki nutsu. Sannan wallahi kan na yarda na ji kin faɗa wa wani cewar ke matata ce. Domin kuwa ke ba ki kai matsayin da za ki zama matata ba, ki kula sosai. Sannan ba na son ƙauyanci, ki san abin da kike, tunda kika yarda kika biyo ni ke da ƙafarki, za ki bar nan wajen." A nan ne a Indo ta kama baki ta ce, "Yo, a radin Allah kana ta zazzara idanu, ai sai ka ce wani zararre ne kai." Harara ya ɓalla mata sannan ya ce, "Kin dai ji abin da na ce miki, sannan ko da kin ga mutane 'yan jarida, kar ki sake ki tanka musu." Fitowa suka yi, a Indo ta tsorata da yadda ta ga garin. Gaba ɗaya rikicewa ta sai da Alasan ya mata. Sai da Alasan ya yi wa wata soja inkiya cewar ta shiga da Indo a mota, sannan sojan ta ja ta a wata mota mai baƙin gilashi. In aka shige ta ba a ganin na ciki, sai dai mai na ciki yana gani, shi ma ba sosai ba. Da ƙyar ne aka shigar da Indo, allurar baccin ba ta sake ta ba, don haka ana shigar da ita ta koma barcinta. Motoci ne sosai suka zo tarba Alasan, shi ma a wata ya shiga ana ta sara mishi. A nan na ga ikon Allah yadda ake ji da Alasan a ƙasar waje. Tare gidansa da ke can ba nisa sosai da barikin sojoji.
A barikin sojojin ma yana da ƙaton gidan shi, to amma saboda kar Indo ta tona mishi asiri ya san ba hankali ne da ita ba, shi ya sa ya ce a wuce da ita wancan gidan nashi kawai. Bayan an shigo tafkeken gidan ne na gani na faɗa aka yi fakin sojoji mata. Ya sa su ɗauko mishi Indo saboda baccin da take. Aka kawo ta falon sannan ya sallami kowa. John kukunsa mai dafa abinci a gidan shi ne yake jerawa a kan tebur. Bayan ya gama ya yi ma mai gidan nashi barka da zuwa ya amsa ya fice daga falon. Zama Alhassan ya yi tagumi yana kallon Indo, tunani yake hanyar da zai ɓullo ya rabu da ita. Shi fa ba zai iya zama da wannan yarinyar ba 'yar ƙauye daƙiƙiya. Dole ma ya nemi wata mai ilimi ya aura, ba zai taɓa zama da jahila ba kuma 'yar ƙauye wacce hauka ta cika mata kanta. Ƙare mata kallo ya yi sam yarinyar ba ta yi masa ba ko kaɗan. Tsaki ya yi a wajen ya ce, "Yarinya, za ki gane ni, uban da ya sa kika biyo ni wallahi sai kin raina kanki." Sha'awarsa ya ji ta motsa don haka ya kira Linda budurwar shi. Ita ma da murna Linda ta shirya ta shigo motarta ta taho. Linda Baturiya ce, tana matuƙar son Alhassan sannan tana yabawa mazantakar shi. Saboda ya iya soyayya da mace, yanda yake juya ta kai ka ce sun daɗe da shaƙuwa tun lokacin da suna yara ne. Don ita da zai amince da za ta iya auren shi. Shigowa Linda ta yi ba wanda ya tsayar da ita, tunda dai sun san ta. Motar tana shigowa daidai tashin Indo kunnenta Alhassan ya ja tare da yi mata kashedi cewa nan ba Nijar ba ce ba, ya kamata ta kama fanta. Faɗa yake mata sosai. Ana cikin haka sai ga Linda ta shigo ƙur a idon Indo. Sakin baki Indo ta yi tana kallon Linda, can kuma ta kuma kecewa da dariya ta ce, "La ilaha illallah, yau ina Rabi'u? Zo ka ga abin da muke kallo a akwati mai mutum. A radin Allah waɗannan fararen mutanen ne masu jar fata. Dama ya ce min garinsu za mu zo." Tashi Indo ta yi saman kujera tana tsalle. Sannan daga bisani ta taho da gudu ta zo ta cikwikwiye Linda ta nannane mata. Tana ihu, "A radin Allah ba za ki gudu ba sai Rabi'u da Usaina sun ganki." Cikin tsawa ne Alhassan ya ce, "Ke wai don ubanki me haka?" Cewar Alhassan ya buga ma Indo tsawa. Linda kam ta tsorata, da Turanci take tambayar shi a ina ya samo wannan mahaukaciyar. Ce mata ya ‘yar aiki ce, da Hausa ya maganar ɗan Indo ta ji. Saboda Linda tana ɗan koyon Hausa kuma tana ɗan ji kaɗan-kaɗan. Murguɗa baki Indo ta yi ta ce, "Tab, a radin Allah a cikin maƙaryatan duniya kai ne lamba ɗaya a fannin ƙarya. Dan kai ina jin kakansu ne a ƙarya." Kallon Linda ta yi da kyau ta ce, "Ke ‘yar fara, ni nan matarsa ce. Kuma sunana Indo, tantagaryar ‘yar aiki mai zaman kanta, ehe, kar ki yarda ya zuƙa miki ƙarya." Rai a matuƙar ɓace Alhassan ya ɗaga hannu zai mare ta sai kuma ya tuna gargaɗin mahaifin shi. Ya sauke hannun ya nuna ta da yatsa ya ce, "Ki kiyaye ni." Linda na tambayar sa abin da Indo take cewa ya ce ta ƙyale ta, mahaukaciya ce. Kama Linda ya yi ya haɗe bakinsu waje ɗaya, tun a falo suka fara yin soyayyarsu. Nan ne Indo ta saki baki ta ce, "La ilaha illallah, ku yanzu ba kwa jin kunya kuke yin wannan abu, sai ka ce wasu tsuntsaye, ko kunya ma ba ku ji ba kuna iskanci." Sannan ta galla Linda harara ta murguɗa baki ta ci fuska ta ce, "Ke fita ki ba mu waje daga gidan nan, karuwa kawai, don ubanki ki shigo gidana ki kama min mijina." Nan ne ran Alhassan ya ɓaci ya ce, "Ai kuwa za ki ga iskanci, iya iskanci." Ɗaukar Linda ya yi kamar wata bebi suka haye matattakala suka haye sama. Kuka ne ya kuccewa Indo, ta faɗa nan ta fara birgima tana kuka. "Wayyo Allah, ina kike Hajiya, ki zo za a ci amanata."
Hajiya, ki taimaka. Ihu take, wani abin ya faɗo ma Indo a rai, lokaci ɗaya ta tsayar da kukan ta buga ta tashi. Sai yanzu ta gama kallon falon, irin na Turawa ne, tsarin wani irin abu ma sai wanda ya gani. Falon ya tsara nan ta shiga zagaye falon tana buga ƙauyanci har ta gano kicin. Ai kuwa ta shiga, duk wani abu na ƙasar Hausa da ya danganci kayan miya akwai, har da mai. Tunawa ta yi lokacin da ta goge ɗaki da mai, ta tuna irin faɗuwar da Hajiya ta yi. Ai kuwa nan ne ta kece da dariya ta ce, "Oh sai ni a Indo tantagaryar 'yar aiki. Duk wanda ya ja da ke sai ya ga magyarin mutum ehe." Mai ta ɗebo ta zo ta zuba a ƙasa daidai wajen saukowa daga matattakala. Sai da ta shafe wurin yadda ba za a gane ba in ba an ƙura kallo waje ɗaya ba. Komawa ta yi ta zauna ta baza tagumi. Bayan awa 2 sai ga Linda ta fara saukowa ita kaɗai. Sai wani farin ciki take ji Alasan ya koya mata yadda ake soyayya. Takowa ta yi tana yanga har ta sauko, sai ji ka yi ta silale ta faɗi, ji kake wani tim ta yi sama ta faɗo ƙasa. Dama Linda ba ƙiba ba 'yar siririya ce. Ƙara Linda ta yi wanda ya jawo hankalin Alasan da ya sa wando yana shirin sa riga. Bayan ya fito daga banɗaki ya ji wannan ƙarar tata. Ai da sauri da ya yadda riga ya nufo falon inda ya ji ƙarar ƙara. Ganin Linda a ƙasa ya firgita shi, da gudu ya sauko shi ma yana zuwa ƙasa. Daidai inda man yake shi ma ya silale ya faɗo, sai ƙara ya yi gaba ɗaya. A nan ne kuma garin faɗuwar ne ya gaba da Linda. Ita kam Linda kama ƙugu ta yi tare da sakin wata sabuwar ƙara. A Indo kam zama ta yi ras a waje ɗaya tana dariya har da riƙe ciki. Husaina kuwa bayan tafiyar a Indo kuka ta sa har da birgima a ƙasa, cewa take, "Wayyo Allah, na shiga uku ni wallahi, ku maido min da 'yar uwata. Wayyo a Indo, kina ina? Ki dawo don Allah." Kukanta kawai take shirgawa ba ƙaƙƙautawa. Rabi'u ne ya biyo ya ganta tana kuka ya ce, "A'a, yau ni na ga ikon Allah. Ke bara in gaya miki, idan za ki ware ki ware a yi harkar arziki. Kin wani zauna kina shirga mana kuka kamar Allah ya aiko ƙatuwa da ke." Tashi Husaina ta yi ta murguɗa masa baki ta ce, "Ina ruwanka ɗan sa ido, in ba za ka rarrashe ni ba sai ka bari Hajiya ta rarrashe ni, in ma ka zo ne ka cika ni da surutu." Tana gama magana ta kuma komawa kukanta ta ci gaba. Sakin baki Rabi'u Daudu ya ce, "A'a, to kanki ake ji wai mahaukaciya ta faɗa rijiya ta ce ni wanka na nake. To ai sai ki tsaya ki yi ta kukan har Mahadi ya bayyana, ni kam kin ga tafiyata ba zan iya ba." Dadin Alasan, ni kam ina ga da ba a sa ya tafi da ita can ba, ka ga dai ba ta da ilimin komai. Sai yanzu nake ganin mun yi gaggawa, yarinyar nan fa ba ilimi ne da ita ba, ko ta zauna a can ita za ta wahala. Ni da za ka ji shawarata da an dawo da Indo a nan Najeriya. Ina ga hakan zai fi saboda mu samu mu ba ta ilimi. In ya so idan ta samu daidai gwargwado yanda za ta fidda kanta a ko'ina ne, sai mu tura masa ita a lokacin, ita ma za ta iya ci gaba da karatunta ko ma a can ne. Amma dai ka yi tunani sosai. Tashi Hajiya ta yi ta bar ɗakin ta bar Alhaji da tunanin maganganunta. Al'amarin A'indo kuwa tunda Alhassan ya ga yadda A'indo ke dariyar ƙeta, ya san da sa hannunta a wannan ɗanyen aikin. Don haka ya kama Linda ya ɗauke ta ya kwantar da ita a saman doguwar kujera. A lokacin tuni A'indo ta kama bakinta ta yi shiru gudun kar ya gano ta. Ba ta san ta makaro ba. Cikin dabara Alhassan ya koma inda sulɓin ya ja su. Yana jin zafin faɗuwar da ya yi, duƙawa ya sa ɗan yatsa ya dangwalo man da ya gani ya shinshina, ya tabbatar da mai ne aka sa a gun.
Wata dariyar gefen baki ya yi mai cike da ma'anoni daban-daban, haɗi da ɓacin rai gami da takaici. Wata ƙararrawa ya danna, nan da nan sai ga sojoji mata sun shigo falon. Nuna musu A'indo ya ce, "Ku dake ta har sai ta suma, idan ta suma ma ku kwara mata ruwa sanyi ta farfaɗo, idan ta kuma tashi ku ƙara lafta mata dukan, sannan ku rufe min ita a ɗakin wancan tsohon karen wanda ya rasu a gidan nan." Zaro idanuwa Indo ta yi don ta ji abin da Alasan ya ce musu, kasancewar da Hausa ya yi maganar, saboda suna jin Hausa. Ta aza hannu bisa kai ta fara ihu tana roƙon shi don Allah ya yi haƙuri, ba za ta ƙara ba. Ina Alasan Linda ya saɓa ya yi ɗakinsa da ita don ya kira likitoci a duba mata ƙafarta. A can ƙasa kuwa Indo tsere suka fara da su, idan suka yi wajen kudu sai ta yi arewa, in sun yi arewa sai ta yi yamma. Gaba ɗaya wannan su wana su take a falon ta ƙi kamuwa. Su kansu sai da suka fara gajiya a hankali A'indo ta biyo ta inda ta zubar da mai. Ta ɗan hau matattakalar, ta yi haka ne don su biyo ta su ma su samu rabonsu. Ai kuwa hakan ce ta faru, domin kuwa suna biyo wajen da zafin nama irin na sojoji cikin ɓacin rai don kamo ta, amma ina, sai mai ji kake su tim suna ta timuwa a ƙasa. Ɗayar har sai da ta fashe baki, su kam ba ƙaramar faɗuwa suka yi ba, don kuwa kasa tashi suka yi. Sama Indo ta haye inda ta ga Alasan ya shiga, a nan ta shiga ɗakin. Tsaruwar ɗakin ya yi mata, a nan ne take sulala ta faɗi tamkar wadda ta suma. Jin kamar abu ya faɗi ya sa Alasan juyowa don ganin wane ne, wani ɗan iska ne ya shigo mishi ɗaki babu izini. Ya san dai ba mahaukaciyar da aka lakaɗa mata duka ba ce, don ya san zuwa yanzu ta ladabtu, wataƙila tana can an rufe masa ita kamar yadda ya buƙata. Amma ga mamakinsa sai ya ga Indo ta tashi zaune ta kalli ɗakin, ta koma ta kuma kwantawa wai ta suma. Gaba ɗaya rikice da ganin tsarin da daular da aka shimfiɗa a ɗakin, shi kam Alasan abin ɗaure mishi kai yayi tare da mamakin ina sojojin da ya sa su kama ta su dake ta. Gaba ɗaya yanzu al'amarin yarinyar nan ya fara bashi tsoro, anya ba mahaukaciya ba ce kuwa? A nan ne da ya tafi wata duniyar tunanin ma gaba ɗaya. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna A'indo Tantagaryar 'Yar Aiki. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.